Suke ciki ba, saboda shi bai isa ya sani ba, yana hannu. Inna azaba rabbika kana mahzura, azabar Ubangijinka ta zama mahzuran, abin tsoro. Ainihin da tsoro da kwaɗayi, wanda ya isa ne yake sanin su, wanda bai isa ba baya sanin su. Kamar yadda aka ba da hikaya, wata rana waɗansu yara guda biyu sun ɓace, an yi ta nema, an yi ta nema, an rasa. Kawai sai aka hango su ga can a tsaye bakin wata inuwa. Lokacin da suka hango su, ba su san abin da suke tare da shi ba. Ai zaki ne ƙato da matarsa a bayansa cikin inuwa, yaran kuma suna gabansu. Yaran suna wasa da harshen zakin da reronsa da kunnensa. Matar tana ce, "Kai, ranka dai, haka zaka bar wannan suna wasa da kai?" Iyalai su ban sani ba ne. Sa hannu a bakin zaki, su sa hannu a kunnensa suna, matar tana jin haushi, "Ranka dai, haka zaka bar wannan yara suna?" Iyalai su ban sani ba ne. Iyayen suka zo a guje, alhamdulillah, alhamdulillah, sun zo kusa da yara, sai ga zakoki guda biyu manya manya suka koma suka ruga a guje. Ce, "To kin ga waɗanda suka sani." Haka kuma abin kwaɗayi, abin kwaɗayi yanzu akwai wani kuɗi a Najeriya, wata takarda mai hoton mutum biyu, guda ɗaya ₦1000 ake sai da ita. Ɗaurinta dubu nawa ke kira? 100,000 ko? 100,000 nan ko guda ɗaya ko guda biyu a ɗaure a leda, su faɗi a juji a hannun ɓarayi ko a hannun masu, Allah kiyaye. Kare ya saba samun rubabbun abubuwa yana ci a jujin, sai ya zo zai ɗauke su, zai ɗauki ɗaurin kuɗin? Zai ɗauka? Kaifa? To abin da ya sa kare bai sani ba kai ka sani. Kare bai sani ba kai ka sani. Duk wanda yake wasa da martaban annabi ko martaban waliyai bai san darajar su ba ne, bai sani ba. Shi rubabbun abubuwa yake nema, bai damu da wannan takardun naka ba. Wato abin da duk abin tsoro sai ka san shi kake sani, kake tsoron sa. Abin da duk ake so sai ka san shi kake son sa. Misali na biyu, a samu yaro mai shekara 7 ko mai shekara 5 namiji, da wani namijin mai shekara 25. Wannan namiji shekaransa 5, wannan namiji shekaransa 25. Dukkan sunansu namiji ko? To sai ka samu ɗakuna guda biyu da shimfiɗu masu kyau, ka samu mata guda biyu irin masu ɗauke hankalin maza ɗin nan. Namiji mai shekara 5 ka haɗa shi da ɗaya, namiji mai shekara 25 ka haɗa shi da ɗaya. Ka kulle ɗaki ka ce a kwana lafiya, amma kar kowa ya shafi kowa har gobe. Ina za a kwana lafiya, ina ba za a kwana lafiya ba? Namiji mai shekara 5 dai, namiji mai shekara 5 dai lafiya lau, shi bai san wani abu ya faru ba, ko kanwar uwarsa ce ko yar uwar shi dai bai san wani abu ya faru ba, namiji mai shekara 5. Amma mai shekara 25, dokan nan da aka ba shi kar kowa ya shafi kowa, suna kan gado ɗaya, bala'i fa ya samu mai shekara 25 ɗin. Kuma ba gaya masa za a yi ba, maganetun jikinsa ne yake ba shi labari. Ba wannan zai gaya masa ba, a'a, maganetun jikinsa ne ke ba shi labari. Me yasa haka? Shi ya sani, ya isa ya sani. Wannan ko bai sani ba, bai isa ya sani ba. Saboda haka wanda ba san waliyai ba, ba san girman sahabbai ba, ba san girman annabi ba, haka suke, ba su isa ba ne. Da sun isa da sun sani. Ba su balaga ba ne, ba su balaga ba ne. Da sun san waliyai ba abun wasa ba ne, sahabbai ba abun wasa ba ne, annaba ba abun wasa ba ne.
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا. وإن من قرية, kowace alƙarya da muka ambata maka, alƙaryoyin annabi Nuhu, annabi Hudu, Annabi Salihu, Annabi Ludu, annaba da muka ce mun halakar da kafiransu. Wa in min qaryatin illa nahnu muhlikuha qabla yawmil qiyamati aw mu'azzibuha azaban shadida. Kowace alƙaryar da muka kaddara za mu halakar da ita kamun tashin kiyama, Sai ta yi laifi, ta saba mana, kuma sai mun halakar da ita. Kowace alƙarya sai ta yi laifi, mun ce ta yi, ta ce ba za ta yi ba, mun ce ta bari, ta ce ba za ta bari ba, to sai mu halakar da ita qabla yawmil qiyamati, kamun ranar tashin kiyama. In kiyama ta tashi ko kafiran sai mu musu azaba mai radadi. Kana zalika fil kitabi mastura. Ai ba za ka manta ba, wannan abun yana rubuce a cikin alqur'anin nan. Dukkan maganganu irin waɗannan suna rubuce a alqur'anin nan.
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها.
Mubsiratan.
وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها. وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. Kafirai suna neman wai ka nuna musu mu'jiza. In kai annabi ne, ai kana ba da labarin Annabi Musa yana da sanda mai ban mamaki, yana da hannu mai ban mamaki. Annabi Isa yana raye matattu. Annabi Sani na da taguwa mai ba mutane nono. Kai ka ce kai ma annabi ne, kawo abun mamaki ka nuna mana ma wanda yake zai nuna cewa kai annabi ne. Allah ce, ah, awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutli alaihim. Yanzu wannan littafin da kake karanta musu bai ishe su aya ba? A garin nan Makka aka haife ka, har kai shekara 40 baka taɓa cewa kowa komi ba, ko rubutu baka iya ba. Sai aka ji labarin kana, ina masu rubutu, ku zo ku rubuta abin da na faɗa. Aka ji kana ba da labarin tun ba a yi sama ba, yaya aka yi aka yi sama, ya aka yi aka manna abubuwan da suke sama, ya aka yi aka shimfiɗa ƙasa, ya aka yi aka shimfiɗa abubuwan da ke bayan ƙasa, ya aka yi aka yi Adam, ya aka yi aka yi matarsa, ya aka yi aka yi Shaiɗan. Komi kana faɗi filla filla, har shigan Adamu aljanna, har fitowarsa, har aihuwar da ya ta yi, har rikicin da ya faru tsakanin ‘ya'yansa, ɗaya ya kashe ɗaya, aka samu a kabari na farko da gawa ta farko. Ka ci gaba kana ba labarin annabawa filla filla har ka iso kan uwar Annabi Isa, lokacin da ke cikin uwarta, uwarta ce ta ba da ita ta yi hidima. Kana ba da labarin lokacin da aka yi zaɓe, Zakariya ya ci zaɓen, shi ke kulawa da ita a masallaci, har lokacin da Annabi Isa abin da ya faru duk kana faɗa wa mutane, kana ba mutane labari yadda ake kera jinjiri a cikin uwarsa. Da nasara na ƙarya wai mutum ɗan adam da biri ne ya shigo gari, wutsiyarsa ta tsinke, gashin ya zube, to shi ne ainihin ƙarya suke yi. Shi asalin ɗan adam Allah ya gaya mana, wallazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Mu kuma ya faɗa mana, wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, thumma ja'alna nutfatan fi qararin makin, thumma khalaqna nutfata alaqatan, fa khalaqna alaqata mudghatan, fa khalaqna mudghata izaman, fa khalaqna izama lahman, thumma ansha'nahu khalqan akhar, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan mutum yana ba da wannan labarai masu ban mamaki, sannan ya shiga lahira ya riga faɗin abin da yake faruwa wajen mutuwa da wajen kabari da bayan tashi da wajen filin kiyama da wajen shiga wuta, Allah ya kiyaye mu, da shiga aljanna, Allah ya sa da mu. Shi mutumin nan ba Allah ne ya aiko shi ba, ina ya samu waɗannan abubuwa? Wannan abu ba su ishe ku mu'jiza ba? Awalam yakfi man nazzalna alayka alkitaba yutla alaihim. Allah ce, ma mana'ana an nursila bil ayati. Abin da yake hana mu mu aiko da mu'jizozi lokacin da kafirai suka nema, ai waɗansu kafiran sun nema, da muka aiko da mu'jizozi, mu'jizozi sun musu amfani? Ai ba su yi amfani ba. Sun nemi mu aiko mu nuna mu'jiza, mun nuna mu'jiza, ta yi amfani? Wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bil awwalun. Kafiran da ai sun ga mu'jizozin amma sun kafirce wa annabawansu duk da ganin mu'jizozin. Wa atayna samudan naqata mubsiratan. Kar ka manta mun bai wa Annabi Salihu taguwa, aya bayyananniya a fili, kowa ya ganta. Fazalamu biha, suka yi zalunci bayan tana kai musu nono gida-gida, suka haɗa baki suka sa kudaru ya kashe ta. Fazalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. A mu'jizozi da muke aikowa kaɗan kaɗan ɗin ma muna yi ne don mu tsoratar da mutane.
Iz qulna laka inna
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. وإذ قلنا لك, ka tuna ya رسول الله, ai mun riga mun gaya maka, إن ربك أحاط بالناس, Allah Ubangijinka iliminsa yana kewaye da mutane, duk abin da mutane suke ciki. Fassarar farko kenan. Kuma sanurihim ayatina fil afaqi fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid ala innahu fi miryatin min liqa'i rabbihim ala innahu bi kulli shay'in muhit, bi kulli shay'in muhit. Ubangiji na kewaye da komai ilman wa qudratan. Wa idh qulna laka inna rabbaka ahata bin nas wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajarata al-mal'unata fil Qur'an. Mafarkin da kai da muka ce maka har ka gaya wa mutane satadkhuluna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina takhafun, za ku shiga masallaci mai alhurma, hijira tana da shekara 6 kenan. Annabi ya gaya musu za su shiga Makka lafiya lau, hankali a kwance, su yi umra, mai aski ya aski, mai saisaye ya saisaye, lafiya lau za a yi haka a dawo. Kuma da aka zo za a shiga Makkan kenan saura kaɗan, kafirai suka ce ba su yarda ba. Aka buga su, wallahi ba su yarda ba. Dole sai da aka yi alkawarin ka komo. Sai wanda ya zame wa mutane fitina. Har Sayyidina Umaru ya ce, ya Rasulullahi, wallahi lokacin da Allah bai darajanta mu da kai ba ma, ba ma yarda da kaskanci, balle lokacin da Allah ya ba mu kai. Lokacin da mu samu daraja mun haɗu da kai ma, wallahi ba ma yarda da kaskanci, balle lokacin da Allah ya girmama mu da kai. Mu zo ga Makkan, ga Makkan, arna su ce ba za mu shiga ba, kuma sai mu yarda? Bayan ka ba mu labarin cewa za mu shiga Makka lafiya lau, mu yi aski, mu yi saisaye, je kai hankali, ni fa manzon Allah ne, ni fa manzon Allah ne. Shin da na faɗa muku haka, na ce maka bana ko baɗi? Sai Sayyidina Umar ya ji tsoro, ya ji tsoro ma cikin damuwa, sai je nemi Abubakar, don Allah ka ji abin da mai gida ke ciki yau. Wai waɗannan ƴan arnan nan, mu wajen mutum fiye da 1000, amma waɗannan ƴan arnan nan wai sun ce ba su yarda mu shiga Makka ba, kuma mai gida ya yarda, wai za a yi rubuta alkawari za mu koma. Abubakar ya ce, Umaru, kai a hankali, mutumin na fa manzon Allah ne, kai a hankali fa. Wallahi sai ya ji tsoro, ya ta kuka, ce wallahi gaba da kowa in ya ga dama ya ce Abubakar ya fi, na tabbata ya fi ni. To shikenan, daga wannan ne, wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Wa idh qulna laka inna rabbaka ahata bin nas wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka, wannan mafarkin da muka nuna maka cewa za a shiga Makka lafiya lau, ai aski, ai saisaye, amma abun bai yiwu ba a bana, sai ya zama fitnatan linnasi, fitina ga mutane. Wa shajaratal mal'unata fil Qur'an, da kuma shajaratul zaqum, innaha shajaratun takhruju fi asli al-jahim tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin. Wata bishiya ce sunanta zaƙum, mai ban tsoro, wato abin hudanta sai ka ce kan maciji, abin tsoro, in ta girma sai wuta ta ji tsoronta. Kafin ta ce kun ji wa, wai wuta take tsirar da bishiya. Ka ji wa, wai wuta ta tsirar da bishiya. Aha, mu a wurin mu zaƙum, wato za a haɗa mai ne da sukari da mai da wani abin zaƙi, a yi wani abu da za a tauna, a riƙa tauna, yana ce zaƙum, zaƙum, zaƙum. Suna faɗa suna dariya, suna faɗa suna dariya. Da wannan abu ya zama fitina. Mafarkin da muka nuna maka ya zame musu fitina tun da bai faru a bana ɗin ba, sai dai baɗi, ba ma baɗi kan ya faru, alhamdulillah. Kuma da bishiyan da muka ce tana tsirowa cikin wuta, tana ba da tsoro, suna dariya, yaya wuta za ta tsirar da bishiya? Wa shajaratal mal'unata fil Qur'an Wa nukhawwifuhum, muna faɗin maganganun da ya kamata su ji tsoro, mun tsoratar da su. Wa ma ziduhum illa dughyanan kabira. Amma duk da haka waɗannan abubuwan ba sa ba su komai sai jiji da kai da girman kai da girman kai da rashin yadda da gaskiya, dughyanan kabira.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس.
Qala asjudu liman khalaqta tina.
فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا.
Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa qala asjudu liman khalaqta tina. To dama an faɗi rigingimu rigingimu masu ban mamaki, kamar mutane za su yi a yaya za a yi wa annabin Allah haka, ya za a yi wa Allah haka, ya kuma za a kangare wa maganan Allah, ya za a kangare wa manzon Allah. Zai karku banta asalinsa shedan ne wanda na tsine masa tuntuni ɗin nan, sai ya kawo kissan shedan. Irin haka ake kawo su a cikin Alkur'ani wurare kamar waje guda shida ko bakwai. Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adam, ka tuna lokacin da muka gaya wa mala'iku su yi wa annabi Adam sujada. Lokacin da Allah ya ga daman zai halicci Adam ya kawo shi a nan duniya ya zama khalifarsa, ya haɗa ƙasa da ruwa ya gina shi, ya nuna mala'iku ga wanda nake so in kai shi ƙasa ya zama khalifa na mai zartar da hukunce-hukunce na. Sha'aninka da malamai, mala'iku suka dube suka ga yana da ƙarfi guda uku. A cikin ƙarfi guda uku nan ba kyakkyawa sai guda ɗaya. Yana da hankali, yana da sha'awa wato kwaɗayi, yana da fushi. Sai mala'iku suka ce fushin nan in ya danne hankali ba irin kisan kai da ba za a yi ba. Sha'awar nan, kwaɗayin nan in ya danne hankali ba irin mugun aikin da ba za a yi ba. Mun ga dai wannan ko ka kai shi duniya ba abin kirkin da zai yi. Fushi zai danne hankali ai ta kashe kai, sha'awa za ta danne hankali ai ta zinace zinace da liwaɗe liwaɗe. Allah ce to ni na san abin da ba ku sani ba. Shi kenan sai Allah sai suka koma waje ɗaya su mala'iku suna ce to mu bar wa Allah mulkin sai yadda ya ga dama, mun san dai ba zai halicci wani abin da ya fi mu ilimi ba don mun riga abin. To shi kenan sai aka sake cewa aka nuna wa mala'iku abubuwa, ku faɗi sunayen waɗannan abubuwa. Ba su faɗa ba don ba sani ba. Aka nuna Adam ta faɗi sunayensu da amfaninsu daban-daban, sunayen abubuwa da amfaninsu daban-daban. Mala'iku suka yi mamaki. Suka yi mamaki, Allah to ku yi sujada ku gaishe shi gaisuwar girma. Suka gaishe shi gaisuwar girma, sai Iblis ya ki, ya ce asjudu liman khalaqta tina, ina ganin ka haɗa tabo sannan ka ce in yi wa tabo sujada, ni fa da wuta ka yi ni abin nan mai haske, shi ko fa da tabo ka yi shi abin nan mai duhu, ai ana khairu minhu, na fi shi. To daga nan dukkan rikici ya samu cewa mutum ya girman kai ya ce ya fi abin da Allah ya girmama. Allah ne ya girmama annabawa, in ba girmama su ba to girman kai irin na shaidan ya same ka. Allah ne ya girmama sahabbai, in ba girmama su ba to girman kai irin na shaidan ya same ka. Allah ne ya girmama waliyai, in kai girman kai ba girmama su ba, Allah ne shaidan ne ya ja ka ya nuna maka irin hanyarsa. Abdul man khalaqta ina.
Alhamdulillah, akramakallah, ko masu karɓar wazifa.
Masu karɓar wazifa ku ji sharadi. A ɗariƙar Tijjaniya ba dole ba ne sai wanda ya sa kansa. Ubangiji yana cewa inna hazi tazkira wa man sha'a ittakhadha ila rabbi sabila, wanda ya ga dama ya ɗauki hanyar zuwa ga Allah ubangijinsa. In ka istighfari ka rabu da zunubinka, in ka yi salatin annabi ka isa wajen annabi, in ka yi la ilaha ka isa wajen fadan Allah, ya kai ka wajen Allah kenan. Kuma in an shiga ba a fita saboda nuzuri ne, ba hadawa da wata dariƙa, ba ziyartar wasu waliyai sai wanda suke cikin Tijjaniya. Dukkan waliyan Allah muna son su, muna girmama su, amma ziyara bara ce, ba za mu bar gidanmu gidan Shehu Tijjani mu bara gidan wani waliyi ba. Kulawa da sallah da yadda cikin jama'a wajen maza kenan, da girmama iyaye wajen maza kenan, girmama mazan su wajen mata kenan, kuma jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a wajen maza kenan. Ba a shan taba wajen kowa da kowa. Duk wanda ya karɓi wannan sharuɗa, ko ban samu hannunsa na kama ba, na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Shi Shehu Tijjani ta hanyar nan tasa yana daga cikin mu'allimul khairi. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala muallimil khairi hatta hitanu kaza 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 kaza. Kuma yana daga cikin man sanna sunnatan hasanatan, kuma wanda suke sukan wannan suna cikin wanda man sanna sunnatan sayyatan.
Duk wanda ya karɓi wannan sharaɗi, na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani.
Akramakallahu, mutane da yawa sun rubuto wasiƙu.
Na'am?
Mutane da yawa sun rubuto takardi suna son a yi musu addu'a.
Za a musu addu'a.
Akwai masu neman haihuwa.
Allah biya mana dukkan bukatunmu.
Kowa zai haɗa buƙatar shi sai a yi addu'a kan.
Dukkan bukatunmu Allah ya biya mana su. Masu neman haihuwa, masu neman aure, masu neman kuɗi, masu neman aiki, masu neman lafiya, masu neman wani abun da ban sani ba, Allah ya ba su. Bukatun da suka tuna da wanda ba su tuna ba, Allah ya ba su. Allah ya ba su. Allah ya kiyaye mana ƙasarmu, Allah ya kiyaye mana addininmu, Allah ya kiyaye mana mutuncinmu, Allah ya haɗa kanmu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mu, sa mu zauna lafiya. Allah biya bukatunmu da bukatun wanda suke neman addu'a wurin Allah biya bukatunsu. Wanda suke neman Allah ya ba su, wanda suke so Allah ya kiyaye su, Allah ya ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha da salatul Fatihi.
إياك نعبد وإياك نستعين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
الخاتم لما سبق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. Allah ba mu alherin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mana addinin mu da mutuncin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu Najeriya. Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya karya kafirci ya taimaki musulunci. Allah ya karya kafirci ya taimaki musulunci. Allah ya karya ƙarya ya taimaki gaskiya. Allah ya karya zalunci ya taimaki adalci. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim.
Fatiha da salatul Fatihi.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق.
آمين.
وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين.
طيف سرى أم أن ركبي يمما مواطين خير الناس للسير صمما. وهل يا ترى إني أنيخ ببابه وأمشي بتأديب لطه مسلما. أناجي أمين الله خازن سره ومعطي ذوي الفاقات كنزا ومغنما. أناجيه طه منحى منا محمدا أتاك خديم شائب الفود معدما. أأذكر حالي أم كفاك فإنما.
Assalamu alaikum. Za mu tashi a farkon sura ta 17. Za mu tashi a kan aya ta 62. Wanda zai karanta mana ayar Qur'ani shi ne Sayyidi Aliyu Ibn Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda zai fassara Maulanmu Shehul Islam Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akramakum Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال أسجد لمن خلقت طينا. قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. Shedan ya ce ba zai sujjada wa Adam ba, saboda shi a ganinsa ya fi Adam. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Allah, ka yi Adam da tabo, ka yi ni da wuta, wuta mai haske, tabo mai duhu. To sai ya shirya wa kansa girman kai, ya rena wanda Allah ya girmama shi. Ƙara sai ya ce, ara'aitaka hadha allazi karramta alayya, yanzu kaga wanda ka girmama a kaina ɗin nan, ka fifita shi a kaina, in ji shedan yake faɗa wa Allah haka. In akhartani ila yawmil qiyamati, wallahi na rantse da kai ya Allah, na rantse da kai, in dai ka ja mini kwana kamar yadda na nema, domin ya nema a wurin Allah, rabbi anzirni ila yub'athun, qala innaka minal munzirin ila yawmil waqtil ma'lum. Ya nemi Allah kada ya mutu har zuwa ranar tashin kiyama. Allah ce eh, ba har zuwa tashin kiyama ba dai, amma har zuwa karewan yan adam. Sai ya ce to in ka karɓi wannan roƙo na, in ji shaidan, in akhartani, in ka bani wannan jinkirin da na nema, la'atani kan na zuriyatahu illa qalila, sai ni ko sai na mallaki zuriyar annabi Adam sai dai yan kaɗan, kamar yadda yake faɗa wa surare, illa ibadaka minhum mukhlasin. Allah yana ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Sai na mallake su duk gaba ke da yan adam din, sai dai kaɗan daga cikinsu. Sai da shi da kansa da ya faɗi haka, Allah ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan fa bi rabbika wakila. Inna ibadi, bayina tsarkaka wanda suke mukhlasina. Za ka yi amfani da mukhlisina, masu mukhlisina, masu ikhlasi da kansu. Idan ka same su nan da nan sai Allah ya tuna musu sharrin ka kai shaidan, sai su ji a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Idza massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idza hum mubsirun wa ikhwanuhum yamuddunahum fil ghayyi thumma la yubsirun. Sannan in ka ja kwana na har zuwa abin da ka faɗa, to zan mallake ‘ya'yan Adam sai dai ‘yan kaɗan waɗanda kai da kanka ka tsarkake su, wanda suke mukhlasina, to shaidan ba iya yin komai da su. Amma mukhlisina, shaidan zai taba su, sai an yi ɗan nisa kaɗan sai su tuna, sai subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, sai su rabu da shaidan.
قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا.
Ala hadani kanna zurriyatahu illa qalila. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila. Su bayina baka da iko akan su, bayina tsarkaka baka da iko akan su. Wa kafa bi rabbika wakila, wato ya ishi madogara wajen Allah Ubangiji, shine madogararsu yadda ba za ka iya da su ba.
قال اذهب فمن تبعك
Qala izhab wa man tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. Sai Allah ya gawa shaidan, tafi dai, na riga na tsine maka, na kore ka daga rahama, na kore ka daga aljanna, na kore ka daga sama. Fa sau ka tafi.
قال اذهب
Na fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. Ka tafi kai da waɗanda suka bi ka daga cikin yayan Adamu, sakamakon ka kai da su jahannama shine sakamakon ku, jaza'an mawfuran, sakamako cikakke ba rigewa.
واستفزز من استطعت منهم
Bi sautika wa ajlib alayhim bi khaylika wa rajlika.
قال فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. واستفزز من استطعت منكم بصوتك
Minhum. Minhum.
استطعت منهم بصوتك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد
Wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa idhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Allah ya ce na riga dai na tsine maka, kai ƙoƙarin fisgan abin da zaka fisga, bi sautika, da muryarka. Muryar shaidan waswasi yake faɗa a zuciyoyin mutane. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum fa yata'tumuhum innakum la mushrikun. Shaidan waswasi yake a zuciyoyin mutane. Bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika, kuma ka jawo, ka gayyato shaidanunka masu hawan dawaki da masu tafiya da duk gaba ke da ka gayyato su ka gani, duk sai kun ji kunya, bayina kan ba ku da iko ku samu iko a kansu. Bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa idhum, kuma ka hada kai da su yan adam din fil amwali wal auladi, wajen sha'anin dukiya, ka zuga su yi ta neman dukiya ta hanyar haramun, su yi ta neman dukiya ta hanyar haramun, su yi ta tarawa. Wannan wanda ya nemi kuɗi ta hanyar haramun duka, to shaidan ya haɗu da shi cikin neman wannan kuɗi, ya taimake shi cikin tara wannan kuɗi, kuɗin haramun, kuɗin rashuwa, kuɗin riba, kuɗaɗe ne na haramun. Wajib wale bi khailika wa sharikhum fil amwali wal auladi, ha kuma ka haɗa kai da su cikin ƴaƴansu, a cikin dukiyoyinsu da ƴaƴansu. Ƴaƴa kuma waɗanda aka haife su ta hanyar da ba aure, to ƴaƴa ne wanda aka haɗu da shaidan a cikinsu, wanda duk aka haife su ba aure, aka shaidan ya zuga, aka yi lalata, aka aihu, to wannan ƴaƴan shegun nan, to an haɗu da shaidan a cikin samunsu. Wa sharikhum fil amwali wal auladi wa idhum, kai musu alƙawarin cewa ba tashin kiyama, ba wani azaba, kai ku ta shanin ku a duniya, kai musu wannan alƙawari. Wa ma yadumu shaytanu illa ghurura. Wannan irin alƙawara da shaidan yake gaya mutanensa, ba abin da yake alƙawari, ba abin da yake alƙawarta musu sai gururan, rudi. Duk abin da ya faɗa musu ƙarya ne. Abin da annabi ya faɗa wa duniya ko annaba suka faɗa a duniya shine gaskiya, shine magana daga Allah.
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا.
Inna ibadi laysa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila. Bayina kam su kan ba ka da iko a kansu. Wa kafa bi rabbika wakila, Allah Ubangijinka ya isa madogara.
ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما.
Rabbukum alladhi yuzji lakum al-fulka fil bahri litabtaghu min fadlihi innahu kana bikum rahima. Ya ku yan adam, shedan in kun bi shi, me ya taɓa yi muku ko me zai muku? Ba abin da ya taɓa yi muku, ba abin da zai muku. Ni ko ni na halicce ku, na ba ku ƙarfi, na ba ku lafiya, na ba ku iskan shaka, na ba ku ruwan sha, na ba ku komai da komai. Sannan wai shaidan zai ɗebe ku ya raba ni da ku, kuna gani wanda bai da komai ɗin nan. Ni ko ni ne Allah Ubangijinku. Rabbukum alladhi yuzji lakum al-fulka fil bahri litabtaghu min fadli. Allah Ubangijinku ɗin nan, mahaliccinku wanda ya rene ku kai har yadda kuke a yanzu ɗin nan, shine yuzji lakum al-fulka fil bahri, shine ke tuƙa muku jirgin ruwa a cikin teku, shine ke tuƙa muku jirgi a cikin teku. A litabtagu min fadli, don ku nemi falalan Allah, ku yi fatauci, ku ɗebo kaya daga ƙasashen Turai a kawo muku Afirka, ko ku ɗebi kaya daga Afirka a kai muku ƙasashen Turai a cikin teku. Wa yake muku wannan duka? Allah shine yake mana wannan. Litabtagu min fadli innahu kana bikum rahima. Ku riga kun san dai shi Allah kana bai gushe ba, haka yake, rahiman bikum, mai tausayi ne. Inna Allah bin nasi la rahufur rahim. Allah mai tausayi ne gare ku. Wajibi ne ku bi Allah, ku rabu da shaidan, ku ɗauki hanyar da za ta kai ku wajen Allah, ku rabu da duk hanyar da za ta hada ku da shaidan.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر
Massakum ad-durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah falamma najaykum ila al-barri a'radtum wa kana al-insanu kafura. Rabbukum, Allah ubangijin kuɗin nan, ya ku yan adam, wato da mu Allah yake magana ta hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rabbukum allazi lakum al-fulka fil bahri tabtaghu min fadlihi innahu kana bikum rahima. Wa idza massakum ad-durru fil bahri, in kuka hau jirgin ruwa, idan wahala ta same ku, iska ta karkada ta, kumfa ya tashi kamar zai rufe jirgin ku, kun ga alamar akwai halaka, ga ruwa yana girgiza jirgin ku, kumfa yana nan kamar zai rufe jirgin naku, wahala ta same ku kenan fil bahri. Dalla man tad'una illa iyyah. A wannan lokacin da kuke ganin alaman ga mutuwa kam, ba wanda za ku ambata a wannan lokaci illa iyyahu, sai Allah shi kadai. Duk wanda kuke ambatawa na dodanni, sunayensu sun ɓace muku, sai Allah, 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 wayo Allah, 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 wayo Allah, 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 Allah. Idan mota ta saki hanya, aka za a dinga yi wayo Allah, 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 wayo Allah, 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 Allah. Idan jirgin ruwa ne yake tangal tangal zai zubar da mutane, sun mance komai sai Allah shi kadai. Falamma najjaykum ila albarri aradtum. Idan Allah ya karɓi roƙonku, Allah, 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 Allah kiyaye, Allah kiyaye, Allah ya kiyaye din, ya fidda ku kuka fita lafiya. Aradtum, daga nan tun daga bakin ruwan sai ku kawo da kai, kai barka, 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 barka. An mance da Allah, yanzu barka ake kira. Kai barka, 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 kai barka. Sun mance da Allah sai barka. Aradtum wa kana al-insanu kafur. Amma dan adam da kafirci yake, in ji Allah. Amma dan adam da butulci yake, in ji Allah.
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا؟
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا؟ Wai yanzu kun fito kun ga halaka kuru-kuru, kun mance da komai, kun mance da kowa sai Allah, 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 Allah. Gashi na fito da ku daga cikin halakar, kun zo kun samu tudu, kun mance da Allah sai barka barka kuke. Wai kun amince ne wata ran za ku sake dawowa cikin ruwan? In kun shiga ruwan ma, ruwan ya sake motsi irin na da, barka barka din za a riga cewa ku Allah Allah. Aw amintum an yakhsifukum janibal barri? Wai kun amince ne da kuka fito waje din, ba cikin ruwan ba, kun fito waje, wai kun amince ne Allah ya ja ku ta cikin ƙasar ya wai da kuka wai da aka yi wa Ƙarunu, ƙasar ta haɗe ku? Kun amince za a yi haka? Wato wai zuwa tudu ɗin wani tsira ne in Allah bai kawo tsira ba? Ƙasar ba ta iya haɗe ku ne, ta haɗiye ku yadda kogin zai iya haɗe ku? Allah yana iya yin haka. Kun amince? Aw yusla alaikum hasiban, ko kuma a tudun ne ba a cikin ruwan ba, Allah ya sa fisge ku ta ƙasa kamar yadda aka yi wa Ƙaruna, ko kuma Allah ya tada duwatsu su yi ta marin ku, su yi ta dukan ku, wata iska mai ƙarfi da duwatsu su yi ta dukan ku a waje ɗin ba a cikin kogin ba, da kuke ganin kamar da kun fito waje kun tsira ɗin nan. Aw yusla alaikum hasiban summa la tajidu lakum wakila. Ba za ku samu wani wakili da zai raba ku da abin da Allah zai muku, ko na janyewa ta ƙasa ɗin, ko na tashin iska ta dukan ku da duwatsu ɗin, ba wanda zai iya kare ku sai Allah.
أفأمنتم أن يعيدكم تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا؟ أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى ويرسل عليكم قاصفا من الريح ويغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا؟ Wai kun amince ne idan ba halakar da ku cikin kogin nan ba, kun fito kun ce barka, sannan ba halakar da ku a nan ƙasar ta fisge ku ko duwatsu sun bubbuge ku din ba, wata ran ai za ku sake dawowa cikin tekun. Idan kun sake dawowa cikin tekun tare da kure, wa yursilu alaikum qasiban min ar-riyah, ai ko da wata iska mai kakkarya itatuwa mai ƙarfi ta zame ku a cikin tekun. Wa yursilu qasiban min ar-rih Iska mai ƙarfi mai kakkare itatuwa mai tada hankalin kogin da ku da jirgin naku duka hankalin ku ya sake tashi kamar da. Fa yughriqakum, nan da nan Allah sai halakar da ku bima kafartum, saboda kafircewa da kuka yi masa a wancan lokaci. Kun fita, kun roƙe shi, kun fita lafiya, kun ambaci barka, ba ku ambace shi ba, kuma ya fidda ku lafiya a tudu, bai sa an jajjiye ku da ta ƙasa ko iska ta buge kun dawo cikin kogi. Allah yana da iko ya aiko iska mai ƙarfi mai karya itatuwa, sannan iskar ta sa ruwa ya halakar da ku cikin kogin. Summa la tajidu lakum alaina bihi tabi'a, kuma ba za ku samu wani mutum wanda zai bibi maganan ku ce ya aka yi, ya aka yi Allah ya kashe ku, ya aka yi Allah ya kashe. Kowa ya kashe mutane ko mutum, to yana jin tsoron abin da zai biyo baya, banda Allah. Shi Allah ya kashe mutane ba abin da zai biyo baya, dama kayansa ne. La tajidu lakum alaina bihi tabi'a. Wala yakhafu uqbaha.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات فضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ولقد والله حقيقة كرمنا بني آدم، mun darajanta ɗan adam. Karramna bani Adam, mun girmama ɗan adam, ko kafiri balle musulmi, ko kafiri balle musulmi, ɗan adam yana da karama. Za a ga ɗan adam ɗan ƙarami ya sa shanu 30, 40, 50 yana iko da su. Ɗan maraƙi guda ɗaya ya fi ƙarfinsa, amma saboda wannan karaman da aka bashi ya hau ya lafta yadda ya ga dama da dabbobin Allah. Kai, amma ko mun girmama ɗan adam in ji Allah, yana da karama wurin Allah. Amma in ya musulunta ba zai zama karimu kaɗai ba, sai ya zama akramu. Inna akramakum indallahi atqakum. Shi musulmi ya fi ɗan adam wanda bai musulunta ba karama, domin ya ji tsoron Allah. Walaqad karramna bani Adama. Shi ko musulmi mumini ya fi shi karama, domin ya fi shi tsoron Allah. Shi ko mumini muhsini ya fi shi karama, don ya fi shi tsoron Allah. Har a kai matuƙa, a kai inda siddiƙai, a kai inda annabawa, a kai inda mursalai, a kai inda dukkansu gaba ɗaya ulul azmi sun fi kowa daraja a cikin annabawa. Sai a kai ƙololuwansu, shine Annabi Ahmadu, Annabi Muhammadu kenan. Ko shi ne ya fi kowa karama a cikin dukkan halitta, domin ya fi kowa tsoron Allah. Ana akhshakum lillah. Annabi ya ce ya fi kowa jin tsoron Allah, kuma haka yake. A nan ne su Mu'tazilawa suka ce wai mala'iku sun fi ‘yan adam daraja. Sun yi hujja da man zakarani fi nafsi zakartu fi nafsi, man zakarani fi nafsihi zakartu fi nafsi, wa man zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in khairin min mala'ihi. Allah ya ce dan adam ba zai gushe ba yana min zikiri, yana ambatona, yana kusata ta. In ya ambace ni, ni shi kadai, ni ma sai in ambace ni kadai, daga ni sai ni. In ko dan adam ya ambace ni cikin jama'arsa, sai in ambace shi cikin jama'a ta wadda ta fi jama'arsa. Jama'ar wasu ne jama'an mala'iku. To ta nan ne su Mu'tazila suka ce wai da wannan hadisi ne mala'iku sun fi yan adam daraja, har ma suka bari mummunan magana, wa ma nahal kashafu fit takwiri khilafu ijma'i zawi tanwiri. Yace in ka dubi tafsirin Kashaf shi na Zamakhshari, inda yace wai Jibril ya fi annabi daraja, a'udhu billahi. To kar ka riƙe wannan magana, dukkan malaman duniya sun jefar da wannan magana sa maganan banza. Yadda abin yake, ainihin musulmai muminai, amawan mala'iku sun fi su daraja. Muminai masu girma daga cikin manyan bayin Allah ba su kai annabawa ba, su ko sun fi waɗansu mala'ikun daraja.
Amma annabawa gaba ɗayansu sun fi mala'iku daraja. Su annabawa sun fi mala'iku daraja domin Allah yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Akwai manzanni cikin mala'iku, akwai manzanni cikin mu. To manzanni cikin mu din sun fi mala'iku daraja, har dai abu ya kai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗa. Wa laqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahri, saboda darajar da muka yi musu, muka ɗauke su fil barri wal bahri, a tudu ma suna haye. Za ga ɗan adam yana haye ko akan jaki, ko akan alfadari, ko akan doki, ko akan raƙumi, ko akan mota, ko akan jirgin sama. Za ka same shi da sama ɗan adam a tun daga duniya. Ko mun fifita yi da cewa shi ko ya mutu ba zai zama najasa ba. Tunda kaga ana wa gawa sallah cikin masallaci, ka san ba najasa ba ce. Da najasa ce ba za a shigo da ita masallaci, musamman masallacin haramaini, masallatayen haramaini. Wannan magana da ta sarƙewa malamai, aka rasa yadda za a warware ta. Innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyati. Allah ya ce mu'minai wanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, mun zaɓe su, mun fifita su ne fiyayyu daga cikin halitta. Sai kuma ka samu wannan hadisi kursi mai cewa in zakarni fi nafsi zakartu fi nafsi, wa in zakarni fi mala'in zakartu fi mala'in khairin min mala'i. In ya ambace ni shi kadai, in ambace shi ni kadai. In ya ambace ni cikin jama'a, sai in ambace cikin jama'a ta wadda ta fi jama'ar sa, mala'iku kenan. To abin ya sarke, sai aka je wajen Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya ce kowanne yana da hanyarsa. Mala'iku dai duk gaba ɗayansu ba mai sabon Allah cikinsu, da ƙaraminsu da babbansu, duk gaba ɗaya. Amma ƴan adam suna sabon Allah. A wajen da yake a cikin ƴan adam aka zaɓi manyan annabawa, har Annabi Muhammadu yana ciki. To ƴan adam kenan su ne masu fifita. Amma sai mu ce wal malaku akmalu wal basharu afdalu. In kamala kake nema ba naƙasa, to mala'ika ya fi ɗan adam, ya fi ƴan adam. In ko daraja kake so ba kaskasci, to ƴan adam sun fi mala'iku, tunda Annabi Muhammad na cikin su, annabawa kullum suna cikin su. Haka aka raba haka, al malaku akmalu wal basharu afdalu. Mala'ika ya fi kamala, ɗan adam ko ya fi daraja.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم.
فمن أوتي كتابه بيمينه.
فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. Ka tuna wata rana tana zuwa wanda fifiko zai bayyana a fili, fifiko zai bayyana a fili. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ranar tashin kiyama, randa za mu kira kowace jama'a da sunan al'ummanta. Mun ji daɗi za a kira mu da sunan ya jama'an Annabi Muhammadu. Mai gidanmu shine mai gidan kowa cikin annabawa. Sannan a kira kowace al'umma da sunan jama'anta, ya jama'ar Annabi Nuhu, ya jama'ar Annabi Hudu, ya jama'ar Annabi Salihu, ya jama'ar Annabi Lutu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa. Kowanne sai a komo kuma cikin jama'ar annabi din da sunan jagororin da musulunci ya kafa, jagorori wanda Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu adi'u Allah wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya ku mu'minai, ku yi wa Allah biyayya, ku bi dukkan umurninsa, ku yi wa annabi biyayya, ku bi dukkan umurninsa. Wa ulil amri minkum, haka mutanen da Allah ya sanya lamarin ku a hannunsu, su ma ku yi musu biyayya. A nan ba dawo da fi'ilin adi'u ba, saboda a cikin shugabanni za a samu masu umarni da abin da Allah bai ce ba, shi yasa aka faɗi haka. To nan kuma sai a dawo a ce Kowaɗanne jama'a, Malikawa ne, Shafi'awa ne ta wajen mazhaba, Hanafiyawa ne, Hambaliyawa ne ta wajen mazhaba. Ta wajen ɗariƙu kuma Tijjanawa ne, Ƙadirawa ne, Shazaliyawa ne a cikin kowace ɗariƙa. Kowanne jama'a dai suna da jagoransu wanda zai musu jagora zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wala yuzlamuna fatila. Duk wanda ya kyakkyawan aiki a duniya, ya je lahira, aka ba shi littafinsa ta hannun dama, a wannan kam zai karanta littafinsa yana cikin murna, yana cikin jin daɗin je ha wani utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha'umu iqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya huwa fi 'ishatin radiya. Sai ya karɓi takardar yana murna ta hannun dama, yana murna, Allah ku zo ku gani, an bani takarda ta, an sallame ni. Ni da na ce abin zai ba da wahala, shi ba komai, abin bai ba da wahala ba. Ina ce da abin zai ba da wahala, ba komai, bai ba da wahala ba. Kun ga takarda ta ta shiga aljanna, an sallame ni. Wanda aka ba shi takardar ta hannun dama, wannan kam ya ji daɗi. Wa yaqulu ha'umu iqra'u kitabiya. Amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Zai koma yana murna, yana gaya mutane, ni an sallame, na gama, an sallame ni. A cikin littafin Alfawz wan Najatu, shi sha'anin Allah ba kome ya riga ya gama, sai lokaci ya yi a fito mana da shi, a sa mana faifayin abin da ya wuce din, sai mu gani, sai mu kawai yanzu ake yi. Su mutuwa, su tashin kiyama, su shiga wuta, Allah ya kiyaye, shiga duk an yi an gama, kawai yanzu lokaci kawai ake jira a bayyana. Saboda haka in zai faɗi magana ma, wa qala tulehum li ukhrehum, al'umman farko ta faɗa wa al'umman ƙarshe da aka haɗu cikin wuta, wa nada ashabul jannati ashaban nari, mutanen aljanna sun kira ƴan wuta ga abin da suka ce, mutanen wuta sun kira ƴan aljanna ga abin da suka ce, mutanen larafi sun kira mutane ga abin da suka ce, komai sai an yi ga abin da aka ce, an ba da amsa. To a cikin wannan ne da aka yi hisabi, wani mutum sai ya zama saura lada ɗaya, littafin sai ja a ba shi takardar shiga aljanna, ba ladan. Ya yi ta nema, sai ka ce je ka nema ko za ka ga idon sani wani ya taimake ka, tun da yake lada ɗaya ake nema. Ya yi ta yawon nema, kowa ya faɗa cewa gara kai an auna maka, ka san inda kake yi, ba auna mana ba, je ka gaba. Ya yi ta yawo bai samu, yana dawowa sai wani ya gani cikin damuwa, menene? Ya ce an mini awo, za a sallame ni, amma lada ɗaya hana kayana na kirki ya rinjaye. Ya ce ɗauki, ni ko ba abin da nake da shi ma sai lada ɗayan. Kar mu yi babu. Ɗauki ka je, kar mu yi babu. Ya ɗauka je da ya sa shi kenan, sai sikelinsa ya tashi, an sallame, zai shiga aljanna. Aka ba shi takardun na shiga aljanna, kace amma an baka ceton mutum ɗaya. Sai ya koma wajen wancan, sai ce zo, Allah ya yi. Da haka ake so mutum ya yi abun kirki tun daga duniya. Kowa ya mutu sai ya ciza yatsa ya yi nadama. In ka mutu kaga kyakkyawan aiki, ka sai ya za ka ce kai, da na san da na fiye da wannan, kai ta cizon yatsa. In kuma ka mummuna, Allah ya kiyaye, sai ka ciza yatsa ka da na sai da ban yi ba. Dai yanzu ne muke da lokaci jama'a, a yawan a ta bin farillai, a kula da farillai, a gyara su, a kula da farillai, a gyara su, a nemi nafilfili, a ta ciko, a yawanta istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah da karatun Qur'ani. Wannan lokacin ne muke da lokaci. Wanda suka mutu shikenan, su an gama da sun ga abin da aka gaya musu. Wanda ba su zo ba kuma su zo ba balle. To mu yanzu da mu ake yi, mu tsaya mu gyara lamarin mu. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, man utiya kitabahu bi yaminihi ulaika yaqra'una kitabahum wala yuzlamuna fatila. Za su karanta littafin cikin murna, ba za a zalunce su ko da ɗan sililin nan da yake cikin ƙwayar dabino wajen mahaɗan sannan akwai ɗan sililin farin abu ƙanƙani, to ko shi ko ba za a zalunce ko da mai kama da wannan ba.
ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
ومن كان في هذه أعمى هو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا.
Duk wanda kuma ya makance a nan duniya, ana kama limamai, kai baka kama limami ba. An kama limamai annabawa, mun kama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An kama bayin Allah masu fassara mana yadda za mu yi ibadunmu, mu'amalat. Wasu sun kama Imam Malik, wasu sun kama wani, kai baka kama ba. A cikin ɗariƙu mun kama Shehu Tijjani, wasu sun kama Sayyidi Abdulkadir, kai baka kama kowa ba. Kai ka ce ka isa, kai da kanka za ka je wajen Allah. Wai abun ya fi haka ƙarfi. Wa man utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Wa man kana fi hadhihi a'ma, duk wanda ya zo ya makance a nan duniya, wa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. A lahira ya fi makanta, ya fi batan hanya. Wata rana Shehu Bashir Ibrahim radiyallahu anhu ya gamu da shugaban waɗannan irin mutane, amma kullum jarraba, kullum shugaban su makaho ne, kullum haka Allah ya musu tun daga duniya. To sai ya kama rigar Shehu Ibrahim ya girgiza, ya ce, "Shehu Ibrahim, na ji an ce kana tawili in kana fassara, kana tawili in kana fassara." Ya ce, "Ai dole ya tawili waɗansu abubuwa." Ya ce, "Ba tawili cikin Qur'ani, ba tawili." Sai Shehu ya ce, "To, fa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma. Duk makahon da ka gani a duniya, a lahira ma makaho ne." Ya ba haka ake nufi ba. Kar kai tawili mana kai kuma. Kar kai tawili mana kai kuma. Allah ya ce, "Wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma." Duk makahon da ka gani a duniya, lahira ma shine makaho, ya fi kuma bata in dai ba tawili. Yace ba haka ba ne. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Yace qad amat al absar. To, abin da ake nufi, mutum kada ya mai da kansa makaho, bai kama shugaba tun daga nan duniya wanda zai tawassuli da shi zuwa ga Allah ba. Allah ya faɗa cewa, "Ittaqullaha wabtagu ilayhi wasila wa jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Wa bil akhirati a'ma wa adallu sabila." A irin wannan ne yasa mutane suke shiga wahala. Kaji su da bakin suna cewa sun ɗimauta, sun rasa inda suke, sun ɗimauta irin ɗimuwan Bani Isra'ila. Na ji wani mai fassara yana yin magana ta ridda, magana ta ridda, ya ce tun da Nasara suka ci mu, to duk abin da Nasara suka faɗa mana ya shafe hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka babu bauta tun da Nasara ya hana. Duk wanda ya yi itikadi akwai bayi a yanzu, to ya ɓata. Wai Nasara, addinin Nasara ya sauke addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'a, wai ba bayi, ba bauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ya ganin mutane da bayinsu bai ce su sallame su ba. Wa'azinsa dai na ƙarshe na ran Alhamis ma, wato ya tsananta akan kula da bayi. Mutane ne ƴan uwanku, Allah ya mallaka muku su. Ku ciyar da su abin da kuke ci, ku tufatar da su irin tufafin da kuke sawa. Kuma bayansa shi annabin da kansa yana da bayi guda biyu, kwarakwarai. Kakansa Annabi Ibrahim yana da baiwa, ita ta haifi Sayyidina Ismail. Sannan kuma bayan shi annabi din sallallahu alaihi wasallama, musamman zamanin Sayyidina Umaru, an kamo bayi daga Farisa. Lokacin da aka kama shi sarkin Farisa ne, aka kamo bayi za a kai su kasuwa. Sai aka ce ga waɗansu ‘yan mata guda huɗu, amma su ‘ya'yan Kisra ɗin ne, ‘ya'yan sarkin ne. Sai na Ali ya ce yana roƙon Sayyidina Umaru, don Allah ‘ya'yan sarkin nan kar a kai su kasuwa. Ko da yake kafirci ya sarayar da darajarsu, ai har yanzu da ‘ya'yan sarki ne. Kar a kai su kasuwa kamar ‘ya'yan talakawa. A yi musu kuɗi, ni zan biya su, in ji Sayyidina Ali. Su guda huɗu aka yi musu kuɗi, Sayyidina Ali ya biya kuɗin, ya ɗauki budurwa ɗaya ya bai wa ɗan Abubakar, ita ta haifi Ƙasim ɗan Muhammadu, babban malamin nan Ƙasim Muhammadin. Ya ɗauki ɗaya ya ba ɗan Sayyidina Umaru, shine Abdullahi bin Umar, shine ya haifi Nafi'u, babban malamin nan mai hadisi. Ya ɗauki ɗaya ya bai wa ɗansa Husaini, shine ya haifi mai zuhudun nan Aliyu bin Husaini. Sannan waɗannan ga wanda aka baiwa ɗan Sayyidina Umaru, Abdullahi kenan, ga wanda aka ba ɗan Sayyidina Abubakar, Muhammad bin Abubakar kenan, ga wanda aka ba shi ɗan Sayyidina Ali, ya baiwa Husaini. To wannan abu ya istimrari Har zamanin, a cikin dukkan zamanan musulunci, har zamanin su Shehu Dan Fodiyo ana bayi, yana da kurakurai shi sai Shehu Dan Fodiyo. Sai na Ali yana da kurakurai sun kai 19. Sannan aka iso har yanzu, amma yanzu wannan mutumin murtaddi ya ce tun da aka yi alkawari da nasara ya ce babu bayi, to yanzu babu bayi. To nan ana jiransa ya yi gyare-gyare cikin Alkur'ani. Duk inda Allah ya ce fatahriru raqabatin, zai ce a wannan haza mansukhun bi ayatin nasara. Duk inda aka ce li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahu ghayru, ce a haza mansukhun bi ayatin nasara. Inda aka ce zihari dole ne ai kafaran zihari, aka sa sunan kuyanga, sai ce haza mansukhun bi ayatin nasara. Duk inda aka faɗi cewa hukuncin bawa wajen sallar juma'a daban, hukuncin baiwa wajen aurenta da wajen iddanta daban, duk dai cewa da ku auri mushrika gara ku auri kuyanga, da ku aurar da ‘yar kuwa mushriki gara ku aurarwa bawa. To in yanzu nan duka riƙa cewa haza mansukun bi ayatin nasara. Duk ya bi Qur'ani ya gyara, duk wurin da aka ce fankihu ma ɗaba lakum nisa masna wa sulasa ruba fa in khiftum fa wahidatan aw ma malakat aymanukum, ya ce haza mansukhun bi ayatin nasara. Duk inda ya tada hukuncin bawa ko hukuncin baiwa ya saba da diya, to ya ce an soke wannan da ayar nasara. Kuma ana jiran sai cikin hadisai gaba ɗaya inda ya tada bawa da hukuncinsa da baiwa da hukuncin soke, ce haza mansukhun bi ayatin nasara. A shiga cikin furu'a su risalar nan su mutasar ɗin, duk inda aka ba da hukuncin baiwa ko hukuncin bawa ya saba, ya ce haza mansukhun bi ayatin nasara. Wannan ridda ne a fili. Duk wanda ya ce nasara ya zo mun ɗauki hukuncinsa mun ajiye hukuncin Alƙur'ani, to wannan mutum da ya faɗi haka ya ridda. Shari'ar nasara ta soke shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu ya faɗi tarihi ne ce in an kai 1900 na miladiya da kaza da 14 misali, lokacin da aka daina bautan kenan 1914, addini na daga nan za a canja shi, na yarda. Annabi ya faɗi haka? To duk wanda ya ce hukuncin nasara ya soke hukuncin manzo Allah ya ridda. Mu ba mu yarda da nasara ba wallahi. Ba mu yarda da duk abin da nasara rubuta ba. Ba mu yarda da duk abin da mutanen nasara suka rubuta ba, inda ya saba da Qur'ani. Kullu sharɗin fa huwa batilun wa in kana min sharɗin. Kullu sharɗin laysa fi kitabillah fa huwa batilun wa kana min sharɗin. Kowane sharɗi aka faɗa inda baya cikin Alƙur'ani, ko sharaɗi 100 ne, maganan banza ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yaushe za mu yi sharaɗi da nasara ya ce mu bar hukunci da littafin mu? To me ma'anan wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun ne? Wai menene ma'anan wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun? Duk wanda ya ce wani hukunci nasara ya fi hukuncin manzon Allah, ya zama kafiri, in ji Allah. Ga aya nan. Kuma yana kawo maganan banza da hujjojin da bai san ma ma'anarsu ba, sai ai jayo da abu bil uri. To nasara amanu ne? Ai an ce fakku raqabatin. Ai ma in mun je lahira Allah zai tambaye mu, na ce ku yantar da bayi, ku yantar, sai da nasara ya nuna ku bindiga ku yantar. La ilaha illallah. Wallahi duk wanda ya wani hukuncin da nasara yi, nasara wurinsa zina ba abun laifi ba ne. A zai tambaya, matar ta yarda? Eh. Shi ya yarda? Eh. Tana da miji? Ba ta da shi. Ta tun sun yi abun sun ji daɗi, bai kawo bulala balle kisa. Abin da za ke faɗa kenan. Yancin su ne. Shi ma wannan ne ce ai yanzu lokacin hurriya ne, ba za a yi hukunci irin na jahiliya ba. Kaji wai shari'ar manzo na shine jahiliya, yanzu lokacin hurriya. La ilaha illallah. Wannan yana kama da cewa siyasa ta fi sallah, yana kama da cewa mata su fito su yi zina su yi karatu.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره فإذا لاتخذوك خليلا.
وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. Mutanen Saqif a cikin Larabawa sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce muna roƙonka ka mai da kwarin mu ya zama mu har mu shi ba yana da alhurma kamar yadda aka Mai da ƙasar Makka ta zama tana da alhurma. Idan ka yi mana wannan, to mu za mu ji daɗi kenan, mun samu ɗaukaka cikin Larabawa ‘yan uwanmu, kuma duk gaba ke ɗaya mu dangi mu gaba ɗaya za mu sallama mu zama musulmi. Wannan fitina ne. Wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghayra, wai don ka faɗi wani abu wanda ba shine muka faɗa, shine iftira'i. Wai in kai haka, lattakhazuka, wallahi ittakhazuka khalilan, za su riƙe ka badaɗi su musulunta.
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا.
ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. Ubangiji na gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daɗin bakin da suka yi taimaka da jawo hankali suka yi maka, ba don Allah ya riga ya baka isma, kai ma'asumi ne ba. Saboda haka Allah ya tabbatar da kai akan gaskiyar da take taka ɗin nan. Ba don haka ba, walaula an sabbatnaka laqad kinta tarkanu ilayhim shay'an qalila, da kai kusan kaɗan karkato ɗan abu ɗan ƙanƙani a cikin wannan magana, kaga ne bai karkato ba kenan. Da kayi kusa kaɗan karkato ko ɗan ƙanƙani, bai yi ba kenan. Idan la azagnaka dhifal hayati wa dhifal mamat.
لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا.
Idan la azagnaka dhifal hayati wa dhifal mamat thumma la tajid laka alaina nasira. Da kayi haka, ai ba za ka yi haka ba, kai masumi ne ya Rasulullah. Ana gaya wani wanda zai iya yin haka, a jawo hankalinka, a nuna maka wani abu na wasu mutane ya fi na Allah da annabi. Wani ne ake gaya, ba annabi ba. Annabi shine shugaban dukkan bayin Allah. In Allah zai magana, sai ya magana da shi, sannan ta iso kan kowa. Amma da ka yi haka, ba dai za ka yi haka ba. Idan la azagnaka dhifal hayati wa dhifal mamati. Duk wanda yayi haka, za mu ɗanɗana masa wahala ninki ninki a cikin rayuwar duniya, ninki ninki a cikin wajen mutuwa. Idan la azagnaka dhifal hayati wa dhifal mamat summa la tajid laka alaina nasira. Duk wanda ya haka kuma, bayan mun ninninka masa wahalar duniya da wahalar lahira, ba zai samu wanda zai taimake shi ya roƙi Allah, Allah ya sauwaƙe ba. Saboda haka maganan Allah da maganan manzon Allah ta wuce maganan kowane musulmi, balle kafiri nasara. Nasara ce magana ta fita ta goge magana. Wai in an yi wannan, an sassoke hukuncin baiwa da bayi a cikin Qur'ani, an sassoke a cikin hadisi, an sassoke cikin littafin furu'a, ba za mu yi tambaya ba ne? Shi yaushe aka samu wani annabi ne mai sassoke hukuncin Annabi Muhammadu? Annabi nasara kenan, a'udhu billahi, subhanallah.
وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلفك إلا قليلا.
Ba mu yi imani da nasara ba, ba mu yi imani da dokokin nasara ba, ba mu yi imani da dokokin magadan nasara ba. Mun jaddada imaninmu da Allah da manzon Allah da abin da annabi Allah da annabi suka faɗa. ثم لا تجعل وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبسون خلفك إلا قليلا. Kafirai suna ta mitin, suna ta shawara, ya za su yi da kai, ya za su yi da kai, musamman ma dare da suka yi na Darul Arqam. Suna cewa ai ya kamata a ɗaure shi, a kai shi wata ƙasa, ya kamata a gina dogon gini a sashi, ya kamata a kore shi, ya kamata a yi kaza. Duk dai suna faɗi. Allah na ce ya dakata kaɗan, Allah zai maganin su. Sun mara ga wa in kadu la yastafizunaka, suna so su girgiza ka, su fidda kai min al daga wannan ƙasa ta Makka, yukhrijuka minha, wai su fidda kai daga ƙasar Makka. Wa idza la yalbasuna khalfaka illa qalila. Ai in sun yi haka, ka fita ka bar Makka, ai rahama ta bar Makka kenan, bala'i zai sauka a kansu. Wa kana Allah yu'adhibuhum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibuhum yastaghfiruna. Da ka fita sun fishe ka, ai zaman su ya kare su ma a Makka, sai dai lahira. Yukhrijuka minha, don su fidda kai daga ƙasar Makka.
Wai zan kenan la yalbasuna khalfaka, ba za su daɗe ba bayan ka fita, illa qalilan, sai dan kaɗan. Ga yanzu ma sun fidda shi. Da suka fidda shi tun daga Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jumada Ula, Jumada Saniya, kai shekara guda. Rajab, da aka shekara guda zuwa ga azumi bai kai shekara 2 ba, sai Allah ya jawo su, ya manyan duk gaba ke da jawo su, ya kawo su wani ƙauye, ba shekara 2 ba, wani ƙauye shi sunansa Badar. Aka kakkashe manyan miyagun guda 70, aka ɗaɗɗaure manyan miyagun guda 70, sai da suka fanshi kansu tukuna. Kaga annabi baya nan, rahama ba ta nan, shikenan an dawo an fito da su daga cikin haramin Allah, an zo an kakkashe su a wani filin daji. Dama haka Allah ya alƙawari. Wa idan la yalbisu khalfaka illa qalila. Sunnata man qad arsalna qablaka.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا.
Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wala tajid li sunnatina tahwila. Wannan abin da muka faɗa maka nan cewa suna maka mugun tanadi, wai su kore ka, wai su kashe ka, wai su maka kaza kaza kaza. Na ce maka da sun kore ka da ba za su zauna a ƙasar ba sai ɗan kaɗan. Kuma gashi hakan aka yi. Ji dama sha'ani na haka yake, yadda na yi da kafiran Annabi Nuhu kenan, da Annabi Hudu, da Annabi Sali, dukkan kafirai haka na yi musu. Duk wanda ya kangare wa annabi na ya yi ta yin bakan magana, to akwai ranar da na ajiye na halakar da shi, zan halakar da shi. Sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina. Haka muka yi da annabawan da muka aike su kafin mu aike ka ya Rasulullah. Wala tajid sunnatina tahwila. Ba za ka samu canji ko kawarwa daga kan sunnar ba, ba za a canja ba.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Dama ƙa'ida kenan, idan wata matsuwa ta samu manzon Allah ko za ta sa zuciyarsa ta matsu, to sai Allah ce masa kai sallah. Da ya yi sallah shikenan komai ya Allah ya yaye komai. Sallah, saboda girman sallah, sallah tana da girma a wurin Allah. Ita sallah ita ta tara dukkan kayan godiyan Allah, ita sallah. Saboda ta zama a'zamul ibadati inda Allah. Lalle a koyi wankan janaba a iya shi, a koyi alwala a iyata, a koyi sallah. Shi mai sallah dama dukkan sallah gabaki ɗaya godiyan Allah ne. In ya zo ya tsaya ya ce Allahu akbar ɗin nan, ya nuna wa Allah ba shi da komi, ba shi da kowa sai Allah ɗin. Ya tsaya kawai ya zubar da komi ya kama Allah. To annan tsayuwa tana rubuta alifi, ya rubuta alifi kenan. In ya yi karatu ya yi wa Allah kirari, ya yi karatu ya yi wa Allah kirari, sai ya sunkuya ya yi ruku'u. To wannan ruku'un ya rubuta ha ƙarami kenan, ga alifi ga ha ƙarami. Idan ya taso ya zo ya faɗi ƙasa, to ya rubuta minjaye kenan, ga alifi ga harafi, ga alifi ga ha ƙarami ga minjaye. Idan ya sake wata raka ya zauna, to ya rubuta dal kenan, ma'anansa Ahmadu, ina godiya, ina godiya. Kuma shine ma'anan babban sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ka tsaya ɗin nan ka ce Allah duk abin da ka halitta na tsaye, karan gero ne, karan dawa ne, karan masara ne, karan shinkafa ne, duk abin da ka halitta, itatuwa ne, abubuwan duk da suka tsaya suka amfani, ko da waya ne, Allah na gode maka kansa. Idan kuma ka sunkuya ka ce Allah duk abin da ka halitta a sunkuye ya amfane ni, shanu ne, awaki ne, tumaki ne, raguna ne, menene, duk abin da yake sunkuye da ya amfani, to Allah ka gani na yi maka godiya kan irin wannan. Kuma na gode maka, wani in ya tsaya bai da ikon sunkuya, wani in ya sunkuya bai da ikon tasowa. Idan ka zo ka faɗi a ƙasa, ka ce Allah duk abu tun daga ƙasa da abin da yake shimfiɗa bayanta da abin da yake shimfiɗa cikin da duk Allah na gode maka akan wannan. Da ka shimfiɗa jikinka akan ƙasa kai sujada. Da ka dawo ka zauna ka ce Allah duk abin da ka halitta a zaune Ko randa, ko tukunya, ko kujera, ko mota, ko duk abin da ke yi amfani. Allah na yi maka godiya akan wannan. In ka sake tasowa ka ɗaga hannunka haka za ka yi ruku'u, ka ce Allah, duk abin da ka yi shi mai kama da haka, jirgin sama ne, kaji ne, agwagi ne, duk abin da yake mai fuka-fuki da ya amfani ni, Allah na gode maka a kansa. In ka sake sunkuya ka kai ƙasa, Allah na gode maka akan samun wannan ƙasa wanda nake ka hore mini ita, a kanta nake yin komai, a kanta nake shuka, a kanta nake yin gida, kuma duk abin da ke cikin ƙasar da ya amfane ni, ko fetur ne, ko gas ne, ko wani abu ne da yake cikin ƙasar, Allah na gode maka a kansa. Wannan shine godiyar Allah gaba ɗaya. Shi yasa sallah take da daraja, abin ta kunsa ba wata ibada ta ƙunshi wannan. Shi yasa ta ita azamul ibadati indallah. Duk wanda ya rena sallah bai da addini. Aqimis salata, ya Rasulullah, ka tsaye da sallah, liduluki shamsi ila ghasaqil layl, tun daga zawalin rana, idan rana ta kai tsakiya, ka daga idonka ka dubi rana, kaga tana tsakiya, ba ta kusa da gabar, ba ta kusa da yamma, to zawali kenan. In ta gushe kaɗan ta kai yamma, to lokacin azahar ya shiga. Tun daga wannan lokaci har tsawonka ya yi daidai da inuwarka, kana cikin mutarin azahar. Daga nan kuma la'asar za ta shigo, mutarinta zai shigo, mutarinta ya zama kowane abu ya zama daidai da inuwarsa sau biyu. To daga nan kuma har faɗuwar rana, lokacin azahar da la'asar suna tafiya tare cikin laruri, har a kai lokacin da za ka iya raka'a uku rana ba ta faɗi ba. To za ka shigar da azahar da la'asar, wato azahar ka samu raka'a biyu in wurin tafiya ne, la'asar kuma ka yi ɗaya amma rana ta faɗi, to ka samu sallar azahar da la'asar. Haka kuma wajen fitowar rana, idan dai ka yi raka'a ɗaya cikakkiya rana ba ta fito ba, kamun ka yi ɗayar rana ta fito, ka samu sallar asubahi amma na ƙarshe na laruri. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli, nan har zuwa dare yayi duhu lokacin sallah ne. Anan ake samun la'asar bayan azhar din, anan ake samun magariba, anan ake samun isha'i. Kaga an faɗi salloli ga azhar, ga la'asar, ga magariba, ga isha'i kenan. Wa qur'an al-fajr, kuma ga kuma karatun asubahi. Shi yasa ake dogon karatu a sallar asuba. Qur'an ake kiran wannan sallar qur'an fajr. A qur'an fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Sallar asubahi nan da ake dogon karatu, sallah ce wanda mala'iku suke halarta, mumine suke halarta. Mala'iku za su halarci wurin saboda handing over. Wanda suka kwana tare da mu za su yi ban kwana su koma inda suke, a mai da su inda suke, a kawo waɗansu kuma sun zo yanzu za su karɓi aiki wanda za su ini tare da mu. Mala'ikun dare da mala'ikun rana sun haɗu a wurin tare da mu masu sallah. Allah ya tambaye su, yaya bayina? Mun same suna sallah, ya Allah Ubangiji, mun bar mu yanzu suna sallah. Wa qur'an al-fajr, inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Hakika sallan asubahi sallah ce wanda mala'iku da yawa suke halartar ta, na dare da na rana da kuma musulmi.
Alhamdulillah, akramakallah, sai masu karɓar wazifa.
Masu karɓar wazifa, ji sharaɗi, ɗariƙar Tijjaniya ba ta zama dole akan musulmi duka ba, a'a, sai wanda ya sa kansa, domin nuzuri ne. Nuzuri, in ka wajabta kanka nuzuri, man nazara an yudi Allah fal yudi. In kai nuzuri zaka bauta Allah da abin da bai zama dole ba, to abin ya zama dole a kanka. Saboda haka in an shiga ba a fita, saboda wa bil adi na ala kana maskuran, saboda wani yuhu nuzurahu. Ko ba haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa, dukkan ɗariƙun waliyai gaskiya ne, suna kaiwa ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ita Tijjaniya ba haɗa da wata ɗariƙa. Sannan kuma ba a zuwa ziyara sai waliyan da suke cikin Tijjaniya. Dukkan waliyan Allah muna son su, muna girmama su, amma ba za mu ziyarce su ba, domin ziyara bara ce. Ba za mu bar gidan mai gidan mu Shehu Tijjani mu je gidan wani wali muna bara ba, amma girma dai muna ganin girman su, muna son su. Ya shiga ba a fita saboda shiga alkawari, ba haɗawa da wata ɗariƙa, ba ziyarar wasu waliyai wanda suke cikin Tijjaniya. Kuma kulawa da sallah a yi ta cikin jama'a in an samu. Wanda baya sallan jama'a wani mutum ne wanda addini bai dame shi ba. Domin in kai sallah kai kadai, abinda za a baka, in kai sallar cikin jama'a kamar sa 27 za a baka.
Wane ne wanda yake sayar da buhunansa a ƙofar gida naira dubu dubu da ya kai kasuwa 27,000? Wa zai sake sayarwa a ƙofar gida dubu dubu? Sai dai in baka yarda da wanda ya faɗa maka ba. Saboda haka ne Abdullahi ibn Abbas yake cewa, ake cewa an Ibn Abbas ata ya qari mufariqun jama'atan fin nari. Abdullahi ibn Abbas an tambaye shi mutumin da yake ini azumi kullum, kwana sallah, amma baya zuwa jami'i, baya zuwa juma'a. Yace dan wuta ne. Ko baka fahimce mu ba ne? Sallah fa yake yi dare da rana da azumi da rana, amma baya zuwa jami'i, baya zuwa juma'a. Na ce muku dan wuta ne. To ai abin da ya kawo haka, ana tuhumar ya gaskata annabin da ya ce in an yi lada kaza za a an je masallacin ga yadda ake samu. Kaga bai gaskata ba ke da ya gaskata da ya yi haka. Saboda haka ai sallan jami'i in an samu, in ba samu shi kenan ya zama larura. Girmama iyaye da musu biyayya. Mutumin da baya girmama iyayensa, Allah yana kiransa jabbaran shaqiyyan, jabbaran nasiyan. Sannan jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a, in ka samu yan uwan, baka samu kai kai kadai. Kuma ba shan taba. Lokacin da Shehu Tijjani ya sa maganin shan taba a cikin sharadi, mutane sun dame shi, wai bai faɗi zina ba, bai faɗi kisan kai ba, bai faɗi girman kai ba, bai faɗi ƙarya ba, bai faɗi liwa, wai taba kawai. Allah yana so ya bayyana taba, sharrin taba, kuma ya bayyana karaman Shehu Tijjani. Yanzu a duk duniya in ka shiga gidan mai, ko na musulmi ko na wanda ba musulmi, za ka rubuta "No smoking, no smoking." Ba za a ce no kisan kai, no ƙarya, no liwaɗi, no neman mata, no smoking. In za ka shiga jirgin sama za ka rubuta "No smoking." Ba za a ce no ƙarya, no girman kai, no raɗa, a no smoking. Duk wanda ya yarda da wannan sharuɗa, ya yi niyya na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani, ya tambayi waɗanda suka iya su gaya masa yadda ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Wazkur isma rabbika bukratan wa asila, wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. Kar ka ma da kanka daga cikin gafilin. Allah ba ku ɗariƙar Shehu Tijjani wanda muke ciki kuma an jaddada muku gaba ɗaya, duk wanda ya ji na jaddada masa.
Akramakallahu, masu itikafi suna neman addu'a gare ka.
Itikafi?
Na'am.
To Allah ya ba da ladan itikafi, Allah ya ba da ladan itikafi.
Sai masu neman addu'o'i, akramakallahu, suna da yawa, za a tattara addu'a sai.
Masu neman addu'a kowa da kowa, da wanda ya zo nan da wanda bai zo ba, yana neman mai masa addu'a. To Allah ya biya bukatunmu gaba ɗaya. Bukatunmu wanda muke faɗa da wanda ba ma faɗa, Allah biya mana. Bukatunmu wanda muka tuna da wanda muka tuna ba, Allah ya biya mana. A roƙon Allah da muke wa kanmu, muke wa masu neman addu'a wurinmu, Allah ya biya mana gaba ɗaya. Yau ne?
Shikenan, sai addu'a, akramakallahu.
To Allah ya ji kanmu, Allah ya ji iyayenmu, iyayen iyayenmu da malamanmu, da malamanmu, Allah saka. Ƙarfin da yake neman ture musulunci, Allah ya ture ƙarfin. Duk ƙarfin da yake neman lalata musulunci, Allah ya lalata ƙarfin. Duk ƙarfin da yake neman karya musulunci, Allah ya karya ƙarfin. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya taimake mu, albarka da sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
طيف سرى أم أن ركبي ييمما مواطين خير الناس للسير صمما. وهل يا ترى إني أنيخ ببابه وأمشي بتأديب لطه مسلما. أناجي أمين الله خازين سره ومعطي ذوي الفاقات كنزا ومغنما. أناديه طه منحى منا محمدا أتاك خديم شائب الفود معدما. أأذكر حالي أم كفاك فإنما.
Assalamu alaikum. Za mu tashi a farkon suratul.